Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasar ta gudanar da taron ta na ƙasa a jihar Tawa, wanda hakan ya baiwa wakilan 'yan kasuwa daga jihohin ƙasar gudanar da zaɓe da ya kai ga naɗa Musa Sidi Muhammad a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasar. Sabon shugaban 'yan kasuwar da ya yi alkawarin ƙarfafa ayyukan ƙungiyar tare da kare manufofinta, kamar yadda za ku je a wannan tattaunawar dai da Abdullahi Isa.
Kai tsaye muna tare da Alhaji Musa Sidi, sabon shugaban hukumar 'yan kasuwa ta Nijar da aka sani da Chambre de Commerce. Alhaji Musa Sidi, barka da warhaka.
Barka ka dai, barka ka dai, alhamdulillah.
To, da farko dai masu saurare za su san yau jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin shugabancin shugaba Bazoum Muhammad ta ɗau mataki na kawo sauyi ta fuskar kasuwanci. Meye babban labari za ku iya sanar da duniya?
To, wannan labarin dai na sauyi yau dai na gwamnati wajen duka duka dai an kai shekaru da wanga gwamnati kuma suka ce sun tabbatar kuma sun yi amana da an yi dai ba wani irin kari da ake iya samu in ba ta hanya an kasuwanci ba, da wanda za su iya su sarrafa wani abu duka su ne 'yan kasuwa suke yau iya samun ma mutane aiki, su ne suke tallafa arziki duka. Kuma duk kasa ma yau, duk duniya yau kowa tabbatar ba wani abin da za a iya cikin kasa da wani kari da za a samu na wajen arziki in ba hannun ta hanyar 'yan kasuwa na ƙasar da wanda za zuwa su zo su yi aiki cikin kasan, su ne suke iya su sake ma fiska arzikin kasa kuma su kama ma kasa saboda ta bunkasa ita da kanta.
Kayan alkawali na ganin lalle an samu sauyi tare da baiwa 'yan ƙasashen waje damar zuba jari a Nijar. Za a iya cewa yau matsalar tsaro ba za ta kawo cikas ga wannan alkawali da ka ɗauka ba?
To, lalle ƙasar Nijar dai kun san tana da wannan problem na tsaro ta yi shekara nawa, amma yau in ka ɗauki Nijar, duk da yake muna da matsaloli ta hanyar Libi da wajen Najeriya da wajen Mali, yau in ka tabbatar Nijar dai cikin ƙasashen na yau, cikin ƙasashen wanda yadda mutanen mu na tsaro sun yi babban ƙoƙari, yan ƙoƙarin da wanda yake yau ba ka iya samun irin wannan 'yan ta'adda ba su a ƙasar tamu. Lalle suna shigowa suna wani jinsu irin banna da komi, amma dai alhamdulillah abin nan duk da yake suna yin shi, mutane suna yi ɗan ƙoƙari suna aiki. Lalle in kan da wajen jihar Tilaberi, jihar Diffa, abin ya ɗan kawo cikas da yawa ga aiki na 'yan kasuwa ne, tare da ƙoƙarin gwamnati, tare da abin da 'yan tsaro na kasa suke yi, ana ta ƙoƙari dai, mutane dai suna ta bakin ƙoƙarin su, su ma dai kasu su bari mai duk abin da aka gare sun kuka diba ma wannan 'yan tsaro wacce abin dama arzikin ne na kasa suke son su bata, kuma aiki ne na kasuwanci suke son su bata, dan sun san wannan aiki in suka bata shi shine za su ma kasa babban banna. Amma in dai ka ɗauki ƙasar Nijar a cikin kishin ta dai presque 80 yau dai duk babu wani dan problem da ake samu. Me abin da mu muke so, abin da mu kowa ke fata dai, lahiya ta dawo saboda 'yan kasuwa, saboda wanda duk yake da wani niyya da ya zo ya yi wani arziki, ya yi aikin shi, ya same shi kuma ya ci riba shi, ƙasar Nijar ta ci riba shi.
Alhaji Sidi Musa, ka yi alkawalin cewa matasa su samu guraben aiki yi, kuma hakan sai an baiwa 'yan kasuwa damar zuba jari. Alkawalin da ka ɗauka zuwa matasa musamman na Nijar, maimakon su zaki zuwa ƙasashen Turai suna tsallaka Sahara, wannan alkawali za ka cika shi?
Lalle wannan yanzu cikin ma abin da sakamakon da muka ba da na cikin aiki an gwada yau matasan kasa da yawa sun fara aiki hannu, sun fara aiki na kamfanonin su su da kansu. Don baka alal misali, a 2014 kamfanoni wajen 2,000 ne ake kare ake yi kowace shekara. Yanzu da muka yi lissafi a 2016 wajen kamfani 5,000 da ake, duk wannan yawancin kamfanonin nan na samari ne wanda suke da abubuwan da niyya da za su fara aiki cikin aiki na neman arziki da komi. Cikin ta 2021 har 8,000 muke yi ga shekara guda kamfanoni wanda ake buɗe na samari surtu da 'yan mata surtu, musamman irin wannan kamfanoni har suna kai 8,000 wanda ake budewa cikin ƙasar Nijar kowace shekara. Wannan ya nuna kenan yau samari sun ba da ƙoƙari kuma sun ba da niyya za su yi aiki, ba sai sun jiri aiki daga wajen gwamnati ba.